Abin da Allah ya maka na buwaya, kai ma wani, kai ma ɗan uwanka mumini fatan irin wannan abin. An fahimta da kyau? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi al-mu'mini ma yuhibbu li nafsihi. To sai ka ce wannan ayar irin wancan, to wannan ita abin da take cewa lan tanalu albirra, ba za ku samu alkhairi ba ko ladan aikin da kuka yi ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kaga wannan wancan kai mashi fata alheri, wannan ko ainihin abin da kake da shi ne ake so ka ɗauka ka bayar. An fahimci bambancin? An ce da ayar ta sauka, sai akwai wani bawan Allah ana ce masa Abu Talha al-Ansari, mutumin Madina ne. Sai shi Abu Talha nan, wato mu ji da kyau, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun bayar daga cikin abin da kuke so, za ku samu ladan abin da za ku samu lada a gun Allah. Abin da ranka ke so shi to ka ba da shi. To shi wanda Abu Talha sai ya samu manzo Allah, ya ce, ya Rasulullahi, na ji ayar da Allah ya sauka, sai mun ba da abin da muka fi so, abin da muke so. Sai ce, to ya Rasulullahi, ka dai san a duniyar nan ba abin da nake so irin gonan dabino na da take Yarha. Ita Yarha ɗin asali tana kallon masallacin manzo Allah. Gona ne na dabino wanda ke da wani kyauta a ciki. Duk garin Madina ba ruwa mai daɗin rijiyar wannan gona. Duk garin Madina. An ce manzo Allah yakan sa a yi masa ruwa ko kuma ya ɗan fita a zazzaga gari yakan shiga ya sha ruwa. To bai da wani abin da yake so, duk Madina ana maganar gona. Sai ce, ya Rasulullahi, na baka gonan nan ka yi da shi yadda Allah ya gwada maka. Ma'ana ka yi yadda duk kake so da shi da izinin Allah. Sai manzo Allah ya ce, bakhin, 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 malun rabihun, malun rabihun. Madalla, madalla, wannan kasuwanci ne mai riba. Sai ce, qabalallahu minka wa radadnahu lak alayka. Mun karɓa kuma mun mayar maka. Wato abin da za a yi yanzu, za a ce ka ba ƴan uwanka, ka je ka raba ma ƴan uwanka. Daga ka ba Allah, ce na ba Allah, ce to ce je ka raba ma ƴan uwanka. Yanzu nan me ake koyar da kai? Ka sai moto, ka ba wani, ga ɗan uwanka, ƙaninka ko wanka ko ƙanin babanka ko wan babanka, ko ka biya ma wani hajji ko umra, ga ƙaninka ko wanka ko ƙanin babanka ko wan babanka ko ƙanin mamanka, ko ka sai gida ko fili ka ba wani, ga ɗan uwanka ko ƙaninka ko ƙanin babanka ko wan mamanka. Duk ba sa da waɗannan abubuwan. Wannan shi ne kyauta. Za ka ce, qaballahu minka, mun karɓa, wa radadnahu laka, mun kuma mayar maka. Ka ba ɗan uwanka ka raba musu. An ji wannan da kyau? Shi ke. Kaga ya samu, manzo Allah ce, bakhin, bakhin, malun rabih. Wannan kasuwar dukiya ne wacce take mai riba. Sai wani bawan Allah shi kuma sai ana ce mashi Fudayl, wasu sun ce Rabi'u ne, cikin sahabban manzo Allah. Sai Allah ya jarabce shi da ciwo, wato kamar a ce ko malaria ko wani ciwo mai naci a jiki. Da ciwon ya kama shi ya samu sauƙi, kwana 40 ba jarabtar da yake ciki, kwana 40 sai yana so ya ci naman kaza. Kwana 40 abin na damun shi a zuciyar shi, shi dai ba zai dubi kowa ba, kuma yana so ya ci kaza. Kwana 40 abin na damun shi a zuciya. Da ya kai kwana 40 sai ya ce matarsa, ke wance, akwai damuwa fa. Yau kwana na 40 kin ga ciwon nan cikin wahala yadda zan samu naman kaza. Ya ce, subhanallah, haba mai gida. Ya za ka tsananta ma zuciyarka ka sa ta aikin da Allah bai sa ta ba? Sai ka ci kaza kwana 40, Allah ya halatta maka ci kaza, kuma cin kazan nan bai fi ƙarfinka ba. Bari ka gani. Ta shiga ɗaki ta harhaɗo abin da za ta harhaɗo, ta aika, ta aiki yaro ko yarinya ta je kasuwa a siyo kaza. Aka je aka siyo kaza, aka dawo, ta sa komai da komai, ta gyara kaza, ta yi farfesu yadda ya kamata. Ta ɗauko irin abinci nasu na da, kamar dining table.